الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu dare ne na Talata, 12 ga watan Jimadal Ula, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1436, daidai da 2 ga watan Mac shekara ta 2015. A ci gaba da tarihin Shekul Islam Ahmad bin Abdulhalim ibn Taimiyya Alharrani ad-Dimashqi Abul Abbas, Allah ya gafarta mai. Tarihin mun ɗauko shi a cikin wannan littafi Rijalul Fikar Wadda'awati fil Islam na Al'allamatu Sayyid Abul Hassan Ali Alhassani Annadawi, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. In ba manta ba, wannan tarihi na Ibn Taimiyya da muka ɗauko ya sha bamban da irin yadda su da dama ake ba da tarihin malamai. Irin wannan tarihin, hakikanin gaskiya, abin da ya kamata kenan dukkanin wani malami a ce in za ya magana a kan shi, a fara bayani akan al'asrar ladhi asha fihi Shekul Islam Ibn Taimiyya. Kowane malami aka faɗi irin zamani da irin jama'an da ya rayu da su, za ka fahimci ya malamin ya zama kuma ya ya kamata ya zama. Kowane malami akwai ƙalubalen da yake fuskanta da kuma ƙalubalen da ya gada na zamani. Kuna fahimta? To wannan ƙalubalen yana taimakawa ya zama abin da ya zama. To kusan yau abin da za mu karanta zai ƙara fito mana da wasu abubuwa sarari, wanda abin da a da ba a sararin suke ba. Kun san Mala ya kawo mana bayani akan ana ta sabata juye ta har mulki ya koma hannun Turkawa, ma'ana khalifanci na musulunci ya koma hannunsu. Turkawan nan ba Larabawa ba ne. Addinin nan shigan shi suka yi, ilimin addinin nan koyan shi suka yi. Haka Tatar dan dama akwai makotaka mai yawa da su waɗannan Tatarawa. Sau da Tatar mutane da suke rayuwa a yanki na Rasha wajen su Ukraine ɗin nan. Kun gano wannan? Musamman yankin garin Crimea, a nan ne Tatarawa suke. To da yawansu lokacin da muka ji ana ta wannan yaƙe-yaƙe, ana ta rigingimu, sun musulunta. To sai dai Mala ya gaya mana ba su bar al'adunsu ba. Kun gano wannan? Da wasu abubuwa nasu mai yawa ba su bar shi ba, sai suka shigo addinin da kuma wasu al'adu nasu, wanda duk da al'adun ba masu kyau ba ne. To amma sai ya zama sun zama manyan mutane masu fada a ji a cikin kuma daula, a cikin gwamnati. Idan kuka zama manya, ko ka zama kuna da arziki ko kuna da yawa, sai ya zama waɗanda Suke tare da ku ko ku kanku sai ba ku yi karatu ba, za ku fuskanci matsala. A wancan lokaci Tatar su suka yi karatu, Turkawa su suka yi, sai zama gwamnatin nasu ne, sai aka ja su a jika. Kun gano wannan? To amma kamar yadda muka ji a baya, sun yi wani abin arziki ɗaya, shine ba su yi katsalandan cikin al'amarin addini ba. Yana daga abin da ke haifarwa mutane matsala har yau shine katsalandan cikin al'amarin addini. Mutanenmu matsalar da suka fuskanta kenan. Hatta sarakunan gargajiya na ƙasar Hausa, abin da ya watsa al'amarinsu shine katsalandan cikin al'amarin addini. Da sun yadda su masu sarauta ne, suka ci gaba da sarautansu, abin da ba su gane ba sai su tambaye malamai. Kun gane? To sai zama sarakunan sun ce su sarakunan musulunci ne, a lokaci ɗaya kuma ga su jahilai. Kun gane wannan? Kuma da sun yadda da irin jahilcin da waɗancan Turkawan suke da shi, ka san su Turkawan da suka yadda su jahilai ne, sai suka nemi alƙalin shugaban alƙalan, sai suka danka mai al'amarin gudanar da addini, sai suka ja baki suka shiru. To za ka zo ka ji irin tsarinsu. Malamai, masallatai, abin da ya shafi makarantu da sauransu, shugaban alƙalai ya jagorance su a bisa dokokin musulunci. Gwamnati kuma za ka zo ka ji irin nata a yau, su ba wancan suke bi ba. Kuna fahimtar wannan? To sarakunanmu na gargajiya, ka haɗa har 'yan siyasa, haɗo da 'yan boko. Na ce 'yan boko, manyan ma'aikatan gwamnati waɗanda ƙasa ke hannunsu. In ga kasa su kashi 100, to kashi 85 gaba ɗayansu ba su karatun addini ba, ba su ma san shi ba har yau kuma. To kuma suna son duk in aka zo za a yi maganan addini, cin da su musulmi ne, sai su yi uwa su yi makarbiya. Shi yasa suke samun matsala. A yau sai aka samu har masu kuɗi sun shigo cikin harkar. To kun ga wannan harka na addini, duk wanda ya mai hawan ƙawara sai Allah ya karya ƙashin bayan shi. In kana takama da samu, sai Allah ya watsa samun ka kaf, ba tsokanan Allah ya bari. Kun gane? Dan Annabi Musa tuhuman da ya ma Fir'auna kenan. Allah ya bashi dukiya, Allah ya bashi mallakan kadarori, sannan Allah ya bashi mulki. To duk wanda ya fada ko ya fito na fito ko ya karambani cikin al'amarin addini, ko malamin ne da kai, sai Allah ya karya shi. Ina gaya muku. To su waɗannan Turkawa sai suka yi hikima, sai suka zuƙe jikinsu. Da suka zuƙe shine sai suka bar malamai su abin da suke so. Sai ya zama juya daula malamai ke yi. Mun gano wannan da kyau ko? So kuma Turkawa, in ka so ka ce 'yan boko, sarakuna da ma'aikatan gwamnati, to shi ne malai gaya mana, su kuma sai suka haɗa mai kyau da mara kyau da kowane gurɓatacce, kawai sai suka rankaya. To za ku zo ku ji a zamanin Ibn Taimiyya kusa irin abin da muke fuskanta a ƙasan nan a harkan addini da rayuwa, haka yake ciki. An waye gari kwata-kwata malamai su ake wai su cire bakinsu game da harkan me, harkar rayuwa duka. Kuma wannan shine abin da Turawa mulkin mallaka suke so. Kun gano wannan? Shine a raba daula da me, da addini. Shine secular system. Shine abin da talakawan ƙasar nan suke son sai turawa a banza. Malamai su ja baki su shuru. Kun gane? Sai su sai abin da suke so. Karo na biyu cikin secular system shine alaman tashin alkiyama da annabi ya ce hatta iza lam yubki aliman, har sai an rasa malami mai mutunci da zai iya faɗa a ji. Ittakhadha nasu ru'usan juhala. Wai sai a waye gari jahili ne zai jagoranci ra'ayin al'umma, shin da yana faɗa abin da al'umma suke so sai su bi, sai su riƙa sauraron bayani daga wajen shi, yana masa bayani duk sai su bata. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? To shine abin da ya taso. Amma Irin waɗannan abubuwan ƙarshe ana samar da juyin juya hali da Allah maɗaukin sarki yake wargaza ire-iren waɗancan abubuwa waɗanda suke ba daidai ba. Allah ya sauwaka. A bayanan da ya gabata, in kun haɗo za ga dai an ware al'amarin addini a wajen shugaban alƙalai ko? To sai Mala ya ce wahtaju fi zati anfusihim, sai su waɗannan sarakuna Tarkawa da Tatarawa sai suka zaɓan ma kansu ilar ruju'i li adati Junkiza Khan, sai suka koma tsari irin na Junkizi Khan waliktida'i bi hukumi Yasuk, sai suka ɗauko hukunci irin na Yasuk. Ka ɗauke shi a matsayin kamar ka ce constitution, zai taimaka maka wajen fahimtar abu. Mun gano wannan da kyau ko? Shi kan Junkizi Khan ɗin nan irin su Karl Marx ne, irin su waye, irin su wannan takadaran, irin yadda suka gudanar da tsarin mulki, sai suka ɗauko wannan tsarin su haka suke gudana. Kun ga yanzu an raba gwamnati da me? Da addini. Falizalika, to da wannan ne nasabul hajib liyaqdi bainahum, sai suka fitar da alhajib. In ka so ka ce shine kaman barlaman, shine majalisan ƙasa, wanda ita ce wacce za ta riƙa hukunci tsakaninsu da daula, tsakaninsu da 'yan ƙasa, tsakaninsu isu isu. Yanzu ka je kaman ƙasashen da Faransa tema mulkin mallaka, suna da kotun tsarin mulki, wanda duk abin da ba a gane ba na tsarin mulki ana neman fassara da ƙarin bayani, kotun tsarin mulki ne take bayani. Kun gane wannan? To shine irin wannan suka sa. Fi maktalafu fihi min awaidihim, cikin duk abin da suka yi saɓani na al'adun mulkinsu da al'adunsu da suke tafiya a kai, to ba za su kai ma shugaban alƙalai da yake hukunci da musulunci ba. Wajen wa za a kai? Wajen wancan tsarin. Yanzu duk abin da ya faru na rikicin siyasa, na rikicin zaɓe, na rikicin gwamnati, EFCC waye, ana kai kotun shari'a musulunci ne? Eh, wani kotu suke kaiwa? Kotun bature ko? Shine irin wannan. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Mala ya ce wal akhazi ala yadi qawiyihim, sannan wannan tsarin da suka fitar mai kama da kotun tsarin mulki, wannan tsarin shi ke riƙe hannun mai ƙarfi ya hana shi zalunci, wa insafi da'ifi minhu, da kuma yi ma mai rauni adalci game da haƙƙin shi da mai ƙarfi ya nemi ya durmushi, ala muktada ma fil yasuk, amma a bisa abin da ke cikin tsarin mulkinsu. Kun gane littafi ne na Yasuk wanda akwai dokoki da tsare-tsaren gudanarwa, su akan haka suke gudana. Wancan tsarin kuma na gudanar da addini da ke hannun shugaban alkalai ba ruwansu da shi, wannan addini ne. Yanzu wannan ya so ya kama da tsarin me? Tsarin Najeriya ne. Wa ja'alu ilaihi ma'a zalikan nazara fi qadayat dawawin, suka ƙara ma wannan hajib ɗin ƙarfin iko. Kun gane wannan? Shi zai riƙa hukunci ga duk wani manya-manyan diwani, files na gwamnati, na wasu yarjejeniyoyi iri-iri tsakanin waɗannan al'umma da waɗancan, tsakanin kamfanoni, tsakanin ma'aikatan shige da fice. Kun gane wannan? Immigration kenan. Da kun gane wannan? Duk wasu tsari na gidan 'yan sanda, gidan soja, waye, to a ƙarƙashin wannan yake. Wannan sai ya zama kamar misali ka ce majalisan ƙasa da take zama daren Laraba take tattauna al'amarin ƙasa. Mun gano wannan da kyau ku? As-sultaniya, duk wani abin da yake na gudanarwar gwamnati suke yi. Inda liktilaf, inda aka samu saɓani fi umuri iqta'at, na abin da ya shafi allowance na 'yan ƙasa ne, albashi ne na mutanen gwamnati, sannan filaye ne za a raba, za a fitar da tsarin masana'antu ne, titunan jirgi, kun gano wannan da kyau ko? Duk abin da za a ware na kwangila ko wani abu, to wannan ɓangare to suke kula da shi a bisa dokokin Yasuk. Ina fatan kuna gane wannan da kyau.
Mala ya ce luyin fizo mastakarrat alaihi auda'ud diyun, suna tsara hukunci ne su zartar da shi akan abin da aka zartar na abubuwan da ya shafi basussuka tsakanin mutane ne ko tsakanin gwamnati ne da 'yan kwangila, wa ƙawa'idul hisab, da duk wani abin da ya shafi ƙa'idojin lissafi na abubuwan da za a gudanar in dai na gwamnati ne, to abi wannan ma'aikatan ake yin shi. Wa kanat min ajallil qawa'id, wannan sai zama ƙa'idoji ne suka tsara mafi ɗaukaka, wa afdaluha, kuma a wancan lokacin babu wani gwamnati da aka yi ƙoƙarin raba addini da daula wacce ta zo da tsari irin nata, hatta ta hakkamal ƙifti fil amwal, har aka waye gari ƙiftawa suka zama su ne suke hukunci akan dukiya. Ƙiftawan Misra wal wa harajil aradi, da kuma harajin da ake biya na ƙasa. Yanzu a dokan Najeriya ba ana biyan ground rate man, me suke kiran shi, harajin filin an baka duk wata ko duk shekara, kun tuna? Eh, ba CFO ba, ko an baka CFO duk shekara sai ka biya harajin wannan ƙasan. Mun gano wannan da kyau ko? Rent ground ne suke kira abin kamar haka. Da yake kuna zaune a ghetto ne ba ku san haka ba. Mun gano wannan da kyau ko? Eh mana, mu da muke da filaye a GRA nan, mu ne muka san waɗannan abubuwan. Mun gano wannan da kyau ko? Mu ne muka sani. Duk shekara muna biya ma gidajenmu na wajen da filayenmu. Amma kaga a nan ghetto ba wanda zai zo tambaye ka waɗannan abubuwan. Eh, kun zauna lafiya. Kyan wallami kenan, ba cizo ba ya kushi, kyanwa ta lalace kenan. Allah shi kyauta. Kun gano wannan da kyau ko? To kun ga hatta wannan tsare-tsaren ku, wasu ya ce wai ya malamai za su suna magana akan abin da bai shafe su ba. Kai ka san wannan tsarin? Yanzu wanda ya sayin da ake gudanar da tsarin gwamnati, yanzu wannan tsarin an yi sama da shekara 800 ne fa, amma ga shi a kan shi Najeriya take gudanuwa. Tun kafin Ibn Taimiyya yana yaro ake waɗannan abubuwan. Ana sa a gaya maka Ibn Taimiyya ya taso wasu irin mutane ya taso cikinsu, wasu irin shugabanni ne, wani irin tsari ne. To aka zo maka bayanin Ibn Taimiyya da irin canjin da ya samar, za a gane ba ƙaramin ɗa aka yi a wajen nan ba. In ba ka san wannan ba, an gaya maka malami ne mai kaza mai kaza mai kaza, sai ka ɗauka irin limamin unguwanku ne. Ko gane wannan da kyau? Allah ya sa mu dace. Mala ya ce wa kana lizaman an ya ta'assara al-mujtama al-islami wal arab al-qudami bima hamala ilaihim ha'ula'i al-atrak al-ajam wa tatar al-muhtaddun. Mala yake cewa kana lizaman, to sai zama lallai tilas an yi ta'assara al-mujtama al-islami, zamantakewan musulmi su tasirantu, wal arab da larabawa, cin da yanzu mulkin ƙasan ya koma hannun wa? Hannun Turkawa. Kuma musulmin da wancan shugaban alƙalai yake jagorantansu, dole zamantakewansu su tasirantu. Alƙudama waɗanda suka rayu na da da can, bima hamala ilaihim ha'ulayil atrak, na irin wannan tsarin da waɗannan Turkawan suka ɗauko masu. Al'ajam, waɗanda suke ajamawa ba larabawa ba, wattatar da tatarawa, almuhtadduna, waɗanda suka shiri suka musulunta. Yanzu misali, mu yanzu Hausawa, irin tsarin zamantakewan haɗaka da muke da shi a Najeriya ya sa dole mun tasirantu da yaren wa? Turawa. Sun shigo mana da wasu abubuwa na ajamanci cikin Hausa. Zai wahala yanzu in yi awa ɗayan nan ina magana ban shigar da wata kalma na Turanci ba koya take. Kaga a yarenmu mun tasirantu. Na biyu, a mujtama na Malam Bahaushe, shekara 200 da ya wuce, Malam Bahaushe ba zai iya sa 'yar guntuwar rigar na fito waje ba, ba zai iya ba. Kuma in ka shiga cikin ƙasan Hausa kaf ba za ka ga haka ba. Mun gano wannan da kyau ko? So Malam Bahaushe ba zai iya sa wannan ba. Amma zama da waɗannan Turawa Sai muka tasirantu da tufafinsu, muka tasirantu da lahajansu, muka tasirantu har da wani ɓangare na ɗabi'ansu ma. Haka har wajen cin abinci mun tasirantu. Yanzu me ya haɗa malam Bahaushe da safe ya samu ti, ya samu biredi, ya samu ɗan doya da ɗan kwai da ɗan kaza da ɗan dankali, wai ya ci a matsayin abinci? Me ya haɗa Bahaushe da wannan? Bahaushe ya samu ɗumame, ya samu kokon shi da ƙosai. Kun gano wannan da kyau ko? To masha Allah, komi ya gyaru. Yanzu kun gane yadda muka tasirantu da Turawa, muka tasirantu da 'yan boko. Yanzu mutanen Maguma dole ko sun ƙi ko sun so sai sun tasirantu da 'yan polin nan, ko a kusa ko a nesa. Yanzu misali, wanda ya taso daga wani gari can irin nesa, su Soba, su Giwa, a can duhu cikin karkaran Soba, in ya zo ya ga mata na yawo tsirara a nan wajen, mamaki zai. Haka ne? Amma ɗan unguwan nan ko tsirara za ta yawa ba za ta ba shi mamaki ba, saboda shekara 40 da ya wuce baya suna haka. Wani batun kafin a haifi uwar shi fa. Kun gano wannan da ke ku? A haka aka haife ta, ta taso ta gansu, ta yi aure, ta haihu, ɗanta zai taso ya ci gaba da ganin su. Shi yasa abin da idan ka zai gani ka ce a'udhu billahi, shi ya gani sai ya ci gaba da salati. Kun gano wannan da kyau ku? Shi yasa wani yake tambaye mu, wai da gaske ne wai akwai mahaddata a unguwan nan? Na ce barkatai sun fi na unguwan kuma. Wai da wannan abin, na ce haka haka haife muka gani. To mun tasirantu wajen zamantakewan. Kun dai gane misalin da malai yake kawo mana na tatar ko yake kawo mana nawa na tarkawan nan. To shine sai malai ce sun tasirantu da su matuƙa, cin da ba su bar waɗancan al'adun nasu ba. Min adatin, kun jima ya ce na al'adunsu. Yanzu dan Allah me ya haɗa musulmin arewa wai yana bikin wai ya shekara kaza zai yanka kek? Yanzu akwai wani dattijo a Sokoto, me ya haɗa shi da yanka kek? Ku gano wannan da kyau ko? Tsakani da Allah, in ban da dai tururuwa ta yi fuka fiki. Kun gano wannan da kyau ko? Me ya haɗa dattijo don Allah da yanka kek, musulmin arewa? Me ya haɗa shi da wannan abu? Kaga zama da Turawa sai aka tasirantu ko? Me ya haɗa musulma za ta yi aure a ce sai ta sa wedding gown? Kun gano wannan? Me ya haɗa mu da wannan hayani? Za a zo ɗaura aure sai ga wai yanzu har 'yan matan amarya wasu suna zuwa wajen ɗaura aure. Gayyan tsiya arna agun idi. Kun gano wannan da kyau ko? Allah shi kyauta. Sun tasiranta da al'adu, sai ce me? Wa akhlaqin, da kuma ɗabi'unsu. Yanzu ga shekara 200 da ya wuce baya, uba yana da iko da 'yanci a gidan shi 100%. Haka? Amma yanzu fa bai yake a hankali. In yana sai ya zauna lafiya, zai riƙa kallon ina yaran suka karkata suke so, sai ya bi su. Haka Bature yake. Bature 'ya'yan yake bi. Kun gano wannan? Shi Bature a cikin dabbobin ƙasa, dabbobin gida, tsuntsaye, to shi agwagwa ne. Shi ko malam Bahaushen arewa shi kaza ne, shi ke gaba, 'ya'yan na me? Shi yasa ko hikima za ga kaza ta fuwa. Tabbatan mun gano wannan da kyau. To sai aka waye gari a yanzu sai wai aka canza mu, wai yanzu 'ya'yanmu ne ke gaya mana wa abin da kana da shekaru fa, wai za ce wani ƙasa da kai ne zai gaya maka wa abin da ya kamata ka yi, kuma kana nan kana jiran shi wai dan kan ran shi ya ɓaci. Ha, ya daɗe bai ɓaci ba. Kun gano wannan da kyau? Kana da ɗa zai maka abin da ba shi kenan ba, ka nemi faskare. Mun gano wannan da kyau ko? Sai ka zauna lafiya. In ba ka ba, wannan ɗabi'u na Turawa to ba daidai ba ne. Shine suka ɗauko mana a wannan Child Act, menene Right Act ɗin nan, shiriritansa dai suka je suka kawo wai cewa wai yaron kan ya kai shekara kaza yana da ikon yi kaza. A nan kun ga a nan ɗabi'un Turawa ne, ba mu da alaƙa da wannan. Kun ga yanzu kamar ni in nema ubana ba daidai ba sai da kan ba wani abu, kuma ni ba zan ji wani ƙasƙanci ba. Sai dai kuma ka buɗe ma ɗan wani department a cikin zuciyanka, to a nan ne kuma sai ya so ya sa maka damuwa haka. Amma ba wanda zai ji wani abu. Amma wai ɗanka ya kai adadin wasu shekaru, to shi ya fi ƙarfin uban.
Wannan ɗabi'an Bature ne. Ɗabi'an Bature ne aka zo mana da shi maka tasirantu. Wai yarinya katti aure sai ta gama wani abu sunan shi makaranta. Yakka ta balaga tana kai da komowa tsakanin uwarta da kai. Kun gane? Waya ce wai ba za a yi mata aure ba, wai Bature ya ce sai ta gama sakandare, wai Bature ya ce sai ta gama poli, wai Bature ya ce sai ta gama FCE, wai Bature ya ce sai ta gama jami'a, wai Bature ya ce sai ta kai shekara 18, wai ma doka ne in kai mata aure ba ta kai wannan shekarun ba, wai za a hukunta ka. A'a, ikon Allah. Kun gano wannan? Kaga an ɗauko mana ɗabi'un Turawa an kawo, zama da su sai muka tasirantu. Sai ga katon saurayi, katon saurayi malam, wai zai ce wai ba zai yi aure ba, wai bai da aiki. Duk wannan bayan gari da a'a, duk gonakin da ke bayan gari ba aiki a wajen. Bature ya ce a shi ba zai yi aiki ba, biro yake sa kas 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 ya rubuta. Kan kai haka ya kashe su. Kun gano wannan da kyau ko? Wannan yake so, ba zai noma ba, ba zai noman rani ba, duk wani abin da za a yi na sana'o'i da aka samu da a ba zai yi ba. Yanda ɗan Bature yake a shantake ci ma zaune, to haka gayinmu gaba ɗaya ga su. Haka ne ko ba haka ba ne? Kaga ɗabi'u zama da su ya ja mana wannan ko? Yanzu kun gane zama da waɗancan Turkawa da Tatarawa ya ja ma musulmi a mujtama ɗinsu da kuma Larabawa tasirantuwa da su ko? Da na haɗa da mu da su abin ya bayyana? Yanzu irin tasirin da zamantakewa da waɗanda ba musulmi ba ya yi ma musulmin arewa ɗaya ne da wanda aka yi mana munan Tudun Wada, Magume, Tukur, Gyalle su nan, in ka hada da Sabon Gari iri ɗaya ne. Suwa suka fi illatuwa? 'Yan can. Duk inda ka ce Sabon Gari to sai da Allah ya gafarta, Allah ya sa mu dace. Wa hadarat, da kuma wayewa. Yanzu ka je Kaduna, irin wayewan da 'yan Kaduna suke da shi sakamakon zaman Turawa a wajen da cibiyan gwamnati na shekaru da yawa, wannan wayewan ya ɗara wayewan da ake da shi a Kano, ya ɗara wayewan da ake da shi a Katsina da Zamfara da sauransu. Haka ne? 'Yan wajen ma, yaron Kaduna ko bai taɓa zuwa ko ina ba, in ya je ya haɗu da wani ba Kano ko wani ba Katsine ko wani ba Daure ko wani ba Zamfare ko sai ga 'yan birni ne su ma suna state capital, amma kana yana fara magana sai ka ɗauka sama yake da su wajen waye. Haka in duk gyaran da aka yi a Kano, in ka je Kaduna sai ga garin Kaduna ya fi Kano tsafta. Ga gyara an yi masu kyau, amma in ka je Kano sai ga kwata, ga ledoji, ga bola, ga haka. Amma Kaduna akwai ba aikin, amma akwai me? Akwai tsafta, saboda garin Bature ne. Kaga tasirantuwa da suke da Bature sai suka samu mai hadara, wayewa. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Kuma wannan tasirantuwa da aka yi fa da Bature sai sa garin Kaduna bai da sarki. Ka duba a Katsina akwai sarki, a cikin garin Kano state capital akwai wa? Akwai sarki. Haka duk wani waje ka je za ga akwai sarki, amma banda ina, saboda Bature bai yadda wani na sama da shi ba. Ko gano wannan? Bai yadda wani na sama da shi ba. Wani bawa Allah yake ban labari cikin irin taimakon da Janar Hassan Usman Katsina yake mutane. Shi sanda ya ritaya zama yake kawai yana neman wa za a taimaka, masu taimako su zo. Saɓanin manyanmu da in mai taimako ya zo to an ƙulla bala'i. Shi kuma zama yake da ma'aikata, duk wanda ya zo da buƙata za a kalle wa zai iya taimaka mai, sai a rubuta takarda kawai a kai mashi, dole kuma ya mashi har ya rasu. To cikin waɗanda ya taimaka ma akwai wani Inyamuri. Kun gane? Lokacin da aka nemi sarautan Katsina a wancan lokaci, Janar Hassan Usman Katsina bai samu ba, sai ɗan uwan shi ya samu. Wannan Inyamuran kawai sai ya budget da duk abin da za a iya nema a kashe wajen naɗin sarauta, sai zai samu janar ya ce ka rabu da su. Me aka yaka wata Katsina ka je kawai za su ɓata maka lokaci a banza. Sarkin Kaduna kamata ka nema kawai a maka sarauta. Ce ya ce kalla ta shiga wata dai ya bar banza baka sa abin da kake. Ya ce nan bariki ne.
Ana sarauta a bariki ne? Ba a yi. Yanzu ka je ƙauye sai ga dagacin ƙauye na zare maka ido haka. Amma a nan bariki hakimi ma bai sai zare maka ido ba. Ina gaya maka wallahi bai isa ba. Ba ma wai wani dagaci ba, ba sai ka mare shi ba, na ruwanka da shi. Nan boko ake yi. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? To yanzu kun lura da hadara ko wayewan ba iri ɗaya ba ne. Yanzu ko malami ne a ce a waye gari ya fi ka ilimi, idan a birni kake shi yana ƙauye, to sai ka fi shi me? Yanzu ga malaman nan namu na zaure na soro ko da yawa sun fi wasu malaman da suke masallatai ba karatu ba, da haya gaga ne. Ilimin da ya zankame wasu, ban ce duka ba, sa da ilimi fiye da yadda yake zato. To amma kasantuwan ba su shiga zamani ba, inda za je aikin hajji sai ga yana ta make-make, ana magana ba zai iya ansawa ba. Ko taro muka zauna da ire-irensu a majalisar malamai, za a tattauna bayani na ƙasa baki ɗaya da ya shafi addini. Wala ga ilimin suna da shi amma ba su iya magana. Sai dai ce to malam ko za ku ce masu kaza ne? In ga ce faɗi shi, me yasa? Bai da hadara, bai da wayewa. Yanzu ka ɗauki wayewan da Misra take da shi iri ɗaya ne da wayewan da ake da shi a Saudiya, saboda tura sun shiga wajen sun yi tasiri a kansu. Jama'ar annabi kuna gane wannan misalan ko? Tayyib. Malai ce wata qalid da ƙoƙarin kwaikwayo. Yanzu ga yaro ya zo yana kwaikwayon tara suma a kai. Kun gano wannan da kyau ko? Kwaikwayo ne, kila ya ga wani mawaƙi ne, ko ya ga wani wa ɗan ƙwallo ne, ko ya ga wani wanda ya burge shi dai haka sai tara kawai. Wanda ga ya sassako wando kaman ya yi kashi a wandon, wandon ya mai nauyi. Mun gano wannan da kyau ko? Haka da shi.